Kai malam, shiga taitayinka da ni. Wallahi tallahi neman magana kake da ni. Ban gane kai. A gaskiya kana tambaya ta cewa akwai abin da nake kewa game da Sani Danja. An ce zo mu zo na zo mu saɓa rayuwa akwai ta, amma gaskiya bana kewan komai because it's normal, it's natural. Ban isa in ja da ikon Allah ba. Kuma a gaskiya bana shirin komai, kuma baya cikin ajanda na, ba yanzu ba kuma ba nan gaba ba. Ban sa abin da dai Allah ya kaddara ba, amma bana shirin. Sannan kuma fi Hajiya Zainab Bagudu, ita kuma uwar ɗaki na ce, kuma ni ambassador ta ce na Medicaid Cancer Foundation, ƙungiyarta da take yaƙi da cutan daji. Har yau akwai lokacin da na samu wani ɗan Kebbi da ya kawo zancen aure, sai na je na same ta na ce mata, "Momi, ga wani ɗan Kebbi na samu, kuma ina son ki sa daɗi ya magana a ga yanda za a shirya." Ta ce, "Ban san da zancen nan ba, gidanki za ki koma, shi yasa ma yanzu na daina kula ki." To kaga kuwa me zan iya cewa wannan? Ato ban san ina suka samo cewa 'yan fim ba sa zaman aure ba, domin kama a cikin al'umma mutum biliyan mu na ne a duniya ma gabaki ɗaya mun kai biliyan na. A cikin duniya, al'umman duniya gabaki ɗaya mun kai biliyan na, ban sani ba, wannan sai na shiga Google na yi statistics ɗina. Mu biliyan na ne a duniya. To sai a ce wai mutane da ba su kai mutum 1,000 ba a ce wai ba sa zaman aure. To ina kuka bar sauran biliyan ɗin daga baki ɗaya da suke rayuwa, kuma da yawancinsu ba gidan mazaje su suke ba, wanda ko auren su ya mutu da sauransu? Wannan dai kawai son kai ne da rashin son gaskiya da son zuciya a cikin mutane.